الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A babu ko shakka dukkan musulmi yana so ya samu tsira da kuɓuta a wannan rayuwa, ya kyakkyawar rayuwa, kuma ya je lahira ya samu kyakkyawar makoma a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Idan da za mu tambaya wane ne a cikinmu baya so ya zama tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, baya so ya zama tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a nan duniya kuma ya kasance tare da shi a lahira. Babu shakka da za mu tambaya wane ne a cikinmu yake so ya zama masoyin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, dukkanmu zai zama muna son mu zama tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama a lahira a gidan aljanna, kuma mu zama cikin waɗanda suke ƙauna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan ƙauna ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba wata ababa ce, ba wani abu ba ne face riko da sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallama bayan yin imani da shi. Babu wata alama babba da tafi girma a cikin alamomin ƙauna ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama irin riko da sunna shi. Shi yasa Allah madaukakin sarki a wurare da dama a cikin Alkur'ani yayi ta umartar mu wajen yin biyayya da da'a ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Misali, Allah madaukakin sarki yana cewa: "Qul ati'u Allah war rasul", ka gaya musu ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. "Fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin." Idan kuka ba da baya kuka juya, to ku sani Allah madaukakin sarki baya son kafirai. Wannan ƙarshen aya yana gwada mana cewa duk wanda bai yi biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba, to ya kama turbar kafirai. Ma'ana alama ce ta kafirci kin biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama da kin riko da bin tafarkinsa. A wata ayar Ubangiji Allah madaukakin sarki yana cewa: "Ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum." Ya ku waɗanda kuka yi imani, ati'u Allah, ku wa Allah madaukakin sarki da'a da biyayya, ku wa Allah madaukakin sarki da'a da biyayya, wa ati'u rasula, ku wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da'a da biyayya, wa ulil amri minkum, kuma ku biyayya ga ma'abota lamari a cikin ku, ma'ana waɗanda suke shugabanni, malamai da kuma jagororin al'amuranku. A wani gurin Allah madaukakin sarki ya sake umartar mu da yin da'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce: "Qul ati'u Allah wa ati'u rasula", ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Har ma inda Allah madaukakin sarki ke cewa: "Wa in tuti'uhu tahtadu", idan kuka bi Annabi sallallahu alaihi wasallama kuka riƙe shiriyarsa, to za ku zama a cikin waɗanda suka shirya. Sannan Allah madaukakin sarki ya nuna mana baya cikin hali, baya cikin ɗabi'a, baya cikin aiki na muminai su saba wa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muminai na gaskiya su ne waɗanda idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni ko ya yi hukunci, sukan bi wannan hukunci ba tare da juya baya ba, ba tare da damuwa ba. Allah ya ce: "Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim." Baya yiwa ga mumini, haka nan ba yiwa ga mumina, abu ne da ba zai samu ga mumini ba, ba kuma zai samu ga mumina ba idan Allah da manzansa suka hukunta wani lamari ya zama su kuma suna da wani zaɓi cikin wannan lamarin nasu. Sai Allah ya ce: "Wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dalalan mubina." Duk wanda ya saba wa Allah, ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, hakika ya bata bata mai nisa. Wannan aya tana gwada mana cewa ashe ɗabi'a ta mumini, hali na mumini shine biyayya da bin tafarki na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan muka koma hadisai, za mu ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wasiya, yayi umarni da bin tafarkinsa da bin hanyarsa. A cikin hadisin shahararre sananne, hadisin Al-Irbad ibn Sariya, Allah ya kara masa yarda, wanda Abu Dawud da Tirmidhi suka rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wa sahabban shi wa'azi, wa'azi wanda ya kai matuƙa wajen razanarwa, wanda ya kai matuƙa wajen shiga zuciya, har idanu suka zubar da hawaye, zukata suka raurawa. Sahabbai suka ce: "Ya Rasulullah, wannan wa'azi kamar wa'azin wanda yake ban kwana, yi mana wasiya." Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Usikum bi taqwallah", ina muku wasiya da jin tsoron Allah madaukakin sarki, was-sam'i wat-ta'a, da ji da biyayya. Ma'ana ku ji abin da Allah ya umarni da shi, ku ji abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya umarni da shi, Wa ta'a, kuma ku bi abin da Allah ya umarni da shi, ku bi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya umarni da shi. Yace wa in ta'ammara alaikum abdul habashi, ko da an ɗora muku shugabanci na bawa ba habashi baki wanda ba irin ku ba, to ku yi da'a, ku biyayya cikin duk abin da zai umarce ku wanda yake umarni ne na Allah da manzon shi. Sannan sai manzon Allah ya ce wa man ya'ish minkum, innahu man ya'ish minkum, wanda ya rayu a cikin ku, fa sayara ikhtilafan kasira, zai ga saɓani mai yawa, zai ga abubuwa daban-daban, zai ga hanyoyi barkatai, hanyoyi masu yawa. Amma manzon Allah ya ce to fa alaikum bi sunnati, ku riƙe tafarki na, ku riƙe sunnata da sunnatul khulafa'ir rashidin, da sunnar khalifofi na shiryayyu waɗanda za su zo bayana, waɗanda suke shirye da mutane, sayyidina Abubakar da Umar da Usman da Aliyu, Allah ya kara musu yarda. Manzon Allah a nan ya ba da mafita yayin da al'umma suka rarraba, yayin da al'umma suka zama hanyoyi daban-daban, sai manzon Allah ya umarni da a riƙe sunnar shi, ita ce babban mafita. A cikin wannan hadisi za mu ga umarni da bin sunna annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A cikin wani hadisi ingantacce wanda aka samu daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa kullu ummati yadkhuluna aljanna, dukkan al'umma ta za su shiga aljanna, illa man aba, sai wanda yake. Da manzon Allah ya faɗa haka sai sahabbai suka ce wa man ya aba ya rasulullah, to waye zai kiya ya manzon Allah, waye za a ce ga aljanna ya ce baya so ya shiga? Sai manzon Allah ya ce man ata'ani dakhala aljanna, duk wanda ya mun biyayya zai shiga aljanna, matuƙar ya bi tafarki na, ya riƙe sunnata, ya bi abin da na zo da shi, wannan zai shiga aljanna. Wa man asani, wanda ya saba min, faqari aba, to wannan yaki. Ma'ana duk wanda za a ce ga umarnin annabi sallallahu alaihi wasallama ya juya baya ya ce ba zai aikata ba, manzon Allah ya ce kaza ya ce ba zai ba, manzon Allah ya ce a bari ya ce ba zai bari ba, to wannan kamar wanda aka ce shiga aljanna ne ya ce ne ba zan shiga ba. A wani hadisi ingantacce har wa yau na annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah ya ja kunne kan saba wa sunnan shi, kan watsi da tafarkin shi, inda ya nuna cewa wani abu ne da zai faru a ƙarshen zamani. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa kada in samu ɗayan ku yana zaune akan abin zaman shi, a tihi al'amru min amri, wani lamari ya zo masa daga cikin umarni na, a ce na ce ayi kaza ko a bar kaza, mimma umirtu bihi aw nahaitu an, cikin abin da ne umarni da shi ko na hana shi, kuma ya ce la adri, mutum ya tubure ce ni ban sani ba, wannan abun ban gan shi a cikin alqur'ani ba, ma wajana fi kitabillahi taba'nahu, mu abin da muka samu a cikin alqur'ani shi za mu bi, shi kaɗai za mu bi, wanda ba a cikin alqur'ani ba za mu ba. Manzo Allah ya ce kada mutum ya irin wannan. Kun ga nan jan kunne ne a manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake mana dangane da abin da ya shafi riko da sunnar shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama sun kasance masu tsananin riko da bin tafarki na annabi sallallahu alaihi wa sallama, ko da ba su gane hikimar da yasa manzon Allah ya abu ba, in dai sun ga manzon Allah ya yi sukan ƙoƙari su kamanta. Abdullahi dan Umar Allah ya kara masa yarda, kamar yadda Mujahid ya rawaito, ya ce muna tare da Abdullahi dan Umar, ya ce sai muka ga ya karkace, ya bar hanya, ya bi wani guri daban da muka ga wani waje a hanya. Sai muka tambaye shi me yasa kai haka? Sai ce ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fa'ala hadha fa fa'altu, ni dai na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi haka, ni ma shi yasa na aikata. Ma'ana ana tafiya manzon Allah da ya zo wannan waje ya karkace ya bi guri kaza, ni ma da na zo sai na aikata wannan, kamar yadda Imam Ahmad da Imam Bazzar suka rawaito wannan asar. Haka nan har wa yau Abdullahi dan Umar Allah ya kara masa yarda yana zuwa wajen wata bishiya da ke tsakanin hanyar Makka da Madina, ya kwanta ƙarƙashin ta bacci. Da aka tambaye shi sai yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na ga yana aikata haka. Kun ga wannan yana nuna mana tsananin koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama hatta cikin ayyukan da yayi wanda sahabbai kila ba su gane me hikimar haka ba. Ya inganta a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗau zobe ya sanya, sahabbai da suka ɗau zobe suka sanya na zinare. Lokacin da manzon Allah ya cire yar, su ma suka cire suka yar. Haka nan ya inganta a cikin hadisi sunan Abu Dawud, sunan Abi Dawud, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana yana sallah da takalmin shi, sahabbai suna sallah a tare da shi da takalman su, sai manzon Allah ya cire. Yana cirewa sai sahabbai su ma suka cire waɗannan takalma suka ajiye a gefe. Bayan an gama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambaye su cewa me yasa kuka cire takalman ku? Suka ce ya Rasulullah, mun ga ka cire naka, mu ba shi yasa muka cire namu. Sai manzon Allah yake cewa ni mala'ika ne zo ya bani labari a cikin cewa akwai kazanta, akwai abin da yake najasa, shi yasa na cire. Da haka idan ɗayan ku ya zo masallaci ya duba takalmin shi, in akwai najasa a ciki to ya goge da ƙasa sannan ya sallah da shi. Mahallin shahid a cikin wannan hadisi yadda sahabbai suka kwaikwayi annabi sallallahu alaihi wasallama cikin abin da ya aikata domin tsananin riƙonsu da bin sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallama.
Babu ko shakka a cikin bin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai amfani, akwai abubuwa da mutum da dama da zai samu na fa'idoji. Da farko dai, bin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan kare mutum ga fadawa cikin mummunan saɓani wanda shari'a ta hana, domin Allah Maɗaukakin sarki ya hana saɓani, amma abin da zai kare fadawa cikin wannan saɓani shine koma sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah yana cewa: "Ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin." Ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kada ku sassaɓa da juna, ku yi ma'ana hanya daban-daban, kowa ya kama tashi. Idan kai haka sai ku lalace, sai ƙarfin ku ya tafi. Kun ga a nan sai aka gabatar da magani gabanin a yi bayanin cuta. Sannan hadisin da muka karanta na Irbad ibn Sariya, shi ma manzo Allah ya ce duk wanda ya rayu a cikin ku zai ga saɓani mai yawa, amma me ya maganin kuɓuta daga fada cikin mummunan saɓani shine fa alaikum bi sunnati. Haka nan bin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan sa mutum ya kuɓuta daga shiga wuta. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari wannan al'umma za ta kasu gida-gida har zuwa gida 73, amma manzon Allah ce duk waɗannan kashe-kashe ɗan wuta ne sai guda ɗaya, su ne waɗanda suke kan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake kai da sauran sahabbai. Sannan bin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama da lazimtarta yakan sa mutum ya zama akan cikakkiyar shari'a kuma da kuɓuta, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, manzo Allah yana cewa: "Na ban muku abubuwa guda biyu, lan tadillu ba'dahuma, ba za ku bace bayan waɗannan abubuwa guda biyu ba matuƙar ku riƙe su, kitabullah wa sunnati, littafin Allah da tafarki na da sunnata." Manzo Allah ya ce: "Walan yatafarraqa hatta yarida alayya al-hawl." Waɗannan abubuwa guda biyu, Alqur'ani da sunna, ba za su rabu ba, suna tare da juna har zuwa ranar tashin alkiyama, lokacin da za a je kan tafki na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan hadisi Imam Daraqutni da Baihaqi ne ya rawaito. Bin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tattara fa'idoji masu yawa, wanda irin wannan zama a wannan ɗan takaitaccen lokaci ba zai mu ambace su duka ba, kamar yadda nassoshin da suke umarni da bin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin Alkur'ani da hadisi ba zai mu kawo su duka ba, sai dai mu takaita da abin da muka samu. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu cikin mabiya sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama mai kyakkyawar rayuwa a nan duniya ko mai kyakkyawar rayuwa a lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.